يرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, watan Ramadan da kwana 8, 1446 Hijiriya, kuma 8 ga watan March, watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya kawo mu zama na majalisi na takwas a wannan majalisi na unguwar Rogo da ke a gaban kwata ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka fara a wannan wata da muke yi a wannan wata mai albarka, wanda a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 45. To amma yau za mu tashi daga ta 45 ɗin don zance ya haɗe baki ɗaya, kamar yadda muka ji Alaramma ya fara karanto mana, zai maimaita mana. Wa qala allazina ja minhuma.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Allah ya ce wa qala allazina ja minhuma, sai wanda ya tsira daga cikin mutane guda biyun nan da suka haɗu da Annabi Yusuf a kurkuku suka yi masa tambaya, ya amsa musu cewa ɗaya zai tsira, zai a komar da shi bakin aikinsa, ɗayan kuma za a kashe shi, tsuntsaye su dinga tsatsagan namansa. Kuma Annabi Yusuf ya ba da saƙo ga shi wannan ɗin cewa ya tuna shi, ya ambace shi a gaban mai gidansa. To shi ne da ya ji sarki ya yi wannan mafarkin an kasa ba shi amsa, sai ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ranka ya daɗe, ni zan ba ku labarin wannan mafarki naka da kai aka ce wannan mafarkin kwashe-kwashe ne na mafarki wanda ba a iya fassara shi, to ni zan ba ku labarinsa. Fa'arsiluni, ku ba ni dama, ku aike ni, ku tura ni zuwa inda zan je in tambayo. Wannan iddakara ba'da ummatin, bayan ya tuna ne ba'da ummatin, bayan wani lokaci. Lafazin iddakara asalinsa it zakara ne, asalin kalma kenan, domin ibdali aka yi, aka cire ta'un ɗin, sai aka ibdalinta da dalun, sai ya zama ya koma inda ya fito a haka, wadda kara ba'da ummati. Ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsiluni, ni zan ba ku labarin yadda wannan mafarkin yake, yadda fassarar mafarkin take, zan ba ku ita, fa arsiluni, ku aike ni. Ya riga ya manta, an sahu shaytanu zikira rabbi, shi yasa nan Allah subhanahu wataala yake cewa iddakara, asali daga lafazin zakara ne, to daga ƙarshe sai ya koma iz takara, zalun ce da ta'un a haɗe, sai aka yi ibdalin ta'un ɗin ta koma dalun, kuma sai aka shigar da zalun ɗin, aka shigar da ita cikin zalun, sai ya zama wadda kara ba'da ummatin, kamar yadda Abu Hayyan ya faɗa. Ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsiluna, ay ana ukhbirukum bi ta'wili ru'ya al-malik fab'athuni adhhabu ila Yusuf al-masjun li as'alahu an ta'biriha, shi li'annahu yastati'u an yu'abbiraha aw an ya'buraha, in naje wajensa zai iya ba da fassara wannan mafarki. To da je me ya ce Yusufu?
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان
Afti.
يأكلهن سبع لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Barakallahu fi. Ni da ni ne kai, in na ɗauko sai in tsaya a baqaratin siman, sai in sake ɗaukowa daga aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf. Daga nan sai in ɗauka sai in haɗe baki ɗaya, amma dai karatunka yayi gaba ɗaya. Barakallahu fi. To a nan Allah sai ya gaya mana cewa bayan ya yi tunani ba da ummatin tsawon lokaci. Kun ga umma a nan an fassara ta da lokaci, ai zamanin maza ala nisyani. Mafarin da yasa aka ɗauki umma aka fassara lokaci da shi, ana nufin mudda tsawila, wanda wannan muddar ta kai a ce an yi wani generation na mutane har sun ƙare. Kinaya ce ta abin da ake ta lokaci mai tsayi, ya ci a ce har tenuwan mulki ma ta zo ta faru ta ƙare. Shi yasa sai aka ambace shi umma, tare da cewa asalin umma ɗin ba wai yana nufin lokaci ba, a'a, yana nufin mutane da suka rayu a cikin lokaci. Amma saboda salo da sarrafa harshe yasa gaba ɗaya akan faɗe ta ma ana nufin lokaci. Amma al'asulu umma shine mutane ne da suka rayu ko a zamani ɗaya, ko suke da wata sifa ɗaya, ko suke da wata manufa ɗaya. Wannan shine asalin umma. Daga baya kuma ita kanta manufar ma ana ce mata umma. Inna wajadna aba'ana ala umma, ay ala milla, akan wata manufa, wani addini. Nan kuma wadda kara ba'da ummatin, ay ba'da inqirati zamanin tawilin, wanda ya ci a ce an yi al'umma a lokacin ta ƙare. Wannan yana da dalalatu mubalagha. Abin da ke nufi da dalalatu mubalagha shine a numfasa wajen sifanta abu da yawa, amma mai ji mai hankali ya san saƙon da ake so a isar masa, kawai dai an ɗau dogon lokaci ne. Ba wai ana nufin ka ba harfiyatun nas ka buɗa shi ka ce ai ya ci a ce an samu mutane sun rayu sun mutu, sun rayu sun mutu ba. Kuma dama shi zance a wajen Balarabe, in ma an ya takuna dalalatuhu dalalatu mubalagha, ko takunu dalalatuhu dalalatu mutabaqa. Dalalatu mutabaqa shine mafi yawancin zance ka faɗe shi a yadda yake, amma dalalatu mubalagha ko shine ka faɗe shi ka kamba mazancen, amma ba ƙarya kai ba. Saƙon da kake so ka isar dai shine abin ya kai matuƙa. Kamar da Hausa ne kace tunda nake ban taɓa ganin mutum mai tsayi irinsa ba, amma kuma ba wai kana nufin tunda Allah ya halicce ka baka taɓa gani ba. A'a, kana dai so ka ce dai wannan dai tsayinsa ya kai tsayi. Da za a zo a caje ka a wannan maganar, wataƙila akwai shekarar da kai da wanda kake faɗa ɗin kun ga wanda ya fi shi tsayi, amma kai ko a zuci ma baka kawo ba. Ƙwarewa a zance yana sa a haka. Shi yasa mawaƙa suka fi kowa iya dalalatu mubalagha. Shi yasa an ka zo ko zaka zo sharhi na waƙa da naƙadi na waƙa, in ka zo wannan ba ƙarya zaka ce, in ka fitar sai ka ce wannan akwai kambama a ciki. Shi kuma kambama yana cikin ma'alim na naƙadi na adabin Hausa. To a kowane yare ma yana da shi. Wadda kara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wili fa arsiluni. To sai ba a faɗi me ya faru ba, saboda an san zaka gane. Sai aka aike shi, sai ya tafi, sai ya nemi izini ya je kurkuku, sai ya haɗu da Annabi Yusuf. To da ya haɗu da Annabi Yusuf sai ya ce Yusufu, ai ya Yusufu. An shafa harfin nida ɗin kamar yadda yake al'adance a Larabci ana yin haka. Ayyuhas siddiqu, ya kai wannan mutumin mai gaskiya. As-siddiqu mubalaga ce ta as-sadiq. Was-sadiqu kuma imma an yakuna, wato asalin ma'anarsa shine wato wanda ya sifantu da sifa ta nagarta, ana ce masa Siddiq. Kamar yadda Allah ya faɗa akan Maryamu alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ya ce wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyarsa mutuniya ce ta gari. Sannan kuma as-siddiqu din yana zuwa da ma'anar gaskiya ta zance, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, ko hadisin Muslim na Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqu al-masduq. Kaga abin da ke nufi da as-sadiq, wanda in ya faɗi magana, magana sa bata tashi, haka take.
To amma a yaren musulunci in aka ce as-siddiqu shine mutumin da ya nagartarsa ta ƙure, ya ƙure maleji, wanda daga matakinsu sai matakin annabawa. Wata kujera ce ta musamman, kamar da Allah subhanahu wataala ke cewa wa man yuti'i Allah war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
To kaga a nan Allah ya jera mutanen da suke da falala wanda Allah ya musu ni'ima, sai ce minan nabiyina, kaga annabawa da mursalai kenan. Daga su kuma sai as-siddiqin. Kaga kenan wani matsayi ne na musamman wanda Allah ya faɗe shi a cikin suratul qamar, ya ce innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. To wannan ya ga alamar Annabi Yusuf, tunda bai san Annabi Yusuf annabi ba ne watakila, shi yasa sai kawai ya ce masa ayyuhas Siddiq, ya wanda ya kure a nagarta, wanda daga su sai annabawa. Wannan in bai sani ba kenan. An kuma ya san annabi ne, to ya ji daɗin mu'amalarsa da Annabi Yusuf. Gashi ma fassarar da Annabi Yusuf ya ta farki ta zo ta faru, haka wannan magana ce ta gaskiya. Wanda a cikin wannan al'umma akwai siddiƙai, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihaini. Wata rana manzo sallallahu alaihi sallama ya hau dutsen Uhud da shi da Abubakar da Umar da Usman. Sai kawai manzo Allah sama ya ji dutsen Uhud ya fara girgiza saboda nauyin da ya ji a kansa. Sai manzo Allah ya ce uthbut Uhud, kai Uhud tsaya gyara zamanka, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Domin wanda ke kanka annabi ne da kuma siddiqi da kuma shahidai guda biyu. Kaga an jera matsayin kenan. Annabi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddiqin kuma shine sayyidina Abubakar, a shahidan din kuma Umar da Usman. Yusufu ayyuhas Siddiq, Yusufu ya kai wanda ya kai matuƙa wajen gaskiya, ya kai wanda ya kai matuƙa wajen nagarta, wanda yake da gaskiya a maganarsa da aikinsa. Aftina fi sab'i baqaratin simanin, ka ba mu fatawa, ka ba mu amsa akan tambayar mafarkin da aka yi. Shi mafarkin na an ga shanu ne guda bakwai, dukkansu suna da ƙiba da maiko a jikinsu. Ya akuluhunna sab'un ijafun, ga kuma shanu ramammu guda bakwai suna cinye su gaba ɗaya. Wa sab'i sumbulatin khudrin, a gefe guda kuma ga zangarniya guda bakwai koraye, kwarra, tsanwa. Ya baka ce jiya ɗanyen haki ko? To ga su a gefe guda. Wa ukhara ya bisatin ala wazani fu'ala mamnu'un min as-sarf, da kuma wa'ansu guda bakwai su kuma ya bisatin dukkan su ƙeƙasassu ne ko busassu ne. Cinyewar ya faru ne akan shanu, amma a zangarniya su kawai an gansu ne guda biyu. La'alli arji'u ila nasi, kaga in ka gaya min sanadiyar gaya min Allah lamu ta'lil, la'alli arji'u ila nas ko la'alla din lit-ta'lil, sai in yaso sai in koma wa mutane la'allahum, idan na gaya musu kaga la'allahum ya'lamuna, su ma daga nan sai su sani. Sai Allah ya ce
قال تزرعون 7 سنين دابا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To wannan shine mafarki na uku a cikin wannan sura mai albarka. Fassarar mafarkin kenan. Annabi Yusuf ya yi amfani da baiwa da Allah ya bashi ta hangen nesa ya fassara mafarki. Shi kuma fassarar mafarki babu abin da yake da haɗari a cikin malinta irin fassarar mafarki, saboda jullunsa yana ginuwa ne akan ijtihadi mafi yawancinsa, kamar da insha Allah watakila za mu ɗan yi bayani. Galibi masu fassarar mafarki suna lura ne da rumus, alamomi, sai kuma su mayar da alamomin ko dai zuwa ga alkitabu was sunna a matakin farko, ko kuma su mayar da su zuwa ga ƙara'in, wata 'yar hujja ko wani dalili. Wani lokacin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu kashafi da kuma ilham. Shi yasa Muhammad ibn Sirin, Allah ya ji kansa da rahama, idan ka zo ka tambaye shi game da mas'ala sai ya ƙi baka amsa, sai ya ce ba ni da nassi a cikin wannan mas'ala. In ka ce to ya Aba Muhammad, shine ina jin ya Muhammad, Muhammad ibn Sirin, to ka ba mu ra'ayin kamar, sai ce wa ana attahimu ra'ayi, ni ma ra'ayina ina tuhumarsa saboda zai yi gobe in canja. Duk yadda za ka yi da shi zai wahala ka ji Ibn Sirin ya baka fatawa. Amma malaman tarafi suka ce wa ma ajra'ahu ala ta'birir ru'a, amma a wajen fassara mafarki zai wahala ka samu kamar sa, domin kana faɗa Allah yake haska masa ya baka amsa. Wani mutum ya zo wajensa ya ce masa, ya Imam, na yi mafarki ga ni ina kiran sallah. Yana rufe bakinsa ya ce to za a yi hajji da kai in dai mafarkinka daga sarki. Can sai ga wani ya zo ce alaga ta balar, ni ma na yi mafarki ina kiran sallah. Ce kai kuma za ka yi sata, za a kama ka. To ashe shi ya yi la'akari da wancan da ya ce yana kiran sallah, to sai ya duba ɗabi'unsa sai ga mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Sai ya mayar da fassara zuwa ga wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات.
Domin su yi me? Wa yadhkuru isma Allah.
ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
على ما Hasbuka, barakallahu fik. To anan kaga complete an yi magana aikin haji a cike, kuma aka zo aka hada shi da magana kiran sallah. Shi kwa wancan din sai ya lura da ɗabi'unsa, sai ga ba mutum ne na garba, akwai wasa a cikin al'amarinsa. To sai ya fassara shi da aya cikin Suratu Yusuf: Summa adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum la lasariquna.
أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Sai mai kiran sallah ya kira ko kuma sai mai shela ya shela, ya ce ayyatu hal'iru, ya ku wa'anda kuka kora raƙuman kuka fita, innakum lasariquna, ku tsaya, ku barayi ne. Saboda a cikin ku akwai wanda ya a cikin hajarsa akwai abun awo na sarki, kuma wanda ya ɗauki irin wannan abun ba bisa izini ba to sunansa ɓarawo. Kuma hakan ta zo ta faru. Kaga anan yayi amfani da ramzi ne ya ba da fassarar mafarki. To amma annabawa kuma bayan ramzin suna kuma amfani da wahayi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi duk abin da ya faɗa Allah ne ya sanar da shi. To ana Annabi Yusuf alaihi salam sai ya kalli abubuwan da suka faru a cikin mafarkin, abinda da Turanci ake cewa characters. Shi mafarki wani lokacin in za ka yi tahalilinsa, idan za ka yi, wato idan za ka fassara shi, to kana ɗauko shi ne kamar yadda ka san ana yin naƙadi na fim, a fitar da duk abubuwan da suke ciki, duk opponent ɗin sai an fitar da su, an kwakwance su, an ajiye su gefe guda, sai a koma gefe a dinga kallon su ɗaya bayan ɗaya tare da nutsuwa kuma tare da sanin ɗabi'ar ɗan adam da shi wanda kake fassara mafarkin. Domin zai yi wahala mutumin da baka san shi ba, bai san ka ba, ka iya fassara masa mafarki daidai, duk da cewa akwai mutanen da Allah ya ba su wannan kaifin hankalin da yanayinka kawai za su kalla su fassara mafarkin kuma ya fassara. Akwai wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda har yanzu yana nan da rai, ni abokina ne yake gaya min, don haka tsakana da shi isnadin mutum ɗaya ne. Shi kuma yake malamin yake gaya masa, ba ɗan Najeriya, malami ne na duniya sosai, na faɗe shi yawanci an san shi. Ya ce akwai wanda ya zo masa da mafarkin, yana zuwa da ya gaya masa mafarkin sai ya kalli abubuwan da ke cikin mafarkin, amma ya ƙi faɗa ne saboda kakkaje ka ɗauka kai maka irin wannan fassara, don ba lalle ne ta zama daidai ba, ta zama ɗaya ba. Ya ce kawai yana gaya masa sai ce, tsakaninka da Allah ka yi wannan mafarkin? Ya ce to ka je kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko wani abu mai kama da haka. Ya ce mutumin yana fita sai malamin yake gaya musu, ya ce in dai mutumin nan da gaske yake mafarkin nan to mutuwa zai. Ilai ko bai je inda zai je mota ta kaɗe shi ya mutu. Saboda ka fassara mafarki tana da haɗari, amma dole sai an kula da rumuz, abubuwan da suka zo a cikin mafarkin. To na Annabi Yusuf alaihi salam ya duba abubuwan da suka zo cikin mafarkin, sai ya zama akwai shanu, akwai kuma zangarniya, akwai ƙiba, akwai rama, akwai ɗanyantaka a cikin amfani da kuma bushewa a cikin amfani. Sai ya fassara kowace da abin da zai iya faruwa. Na ɗaya ya fassara cewa akwai wani abu da zai tunkaro wannan ƙasar. Wannan abun kuma shine samun yalwa ta abinci. To akwai abin da ya ɗauka a cikin mafarkin ya fassara shi da wannan yalwar, kuma a ciki ya gano shekarun da za a yi ana wannan yalwar. Sannan a cikin mafarkin ya fahimci cewa ita wannan yalwar in aka ci ta to an ci bashi. Akwai waɗansu shekarun irin waɗannan a adadi su kuma da za su zo a shiga cikin matsi na rayuwa. To a lokacin da ake cikin yalwa dole abu biyu za a yi: a ci daga ni'imar Allah kuma a adana. To kuma dole a daidaita economically, wannan abin da ya shafi ilimin tattalin arziki, tsakanin abin da za a adana da abin da za a ci dole sai an auna. Sai fifita a ɗan wahala kaɗan a lokacin da ake cikin yalwar, saboda al'umuru idza daqat ittasa'at wa idza ittasa'at daqat. A matsa lamba domin a ajiye da yawa, saboda lokacin da za a shiga matsin wannan ajiyar sai ta zo ta daidaita yanayin, sai a tafi daidai, a samu balancing equation din zai zama balanced. Sannan kuma a ciki ya fitar da abubuwa da yawa. A nan yake cewa Yusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamuna. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban. Yace to za ku samu damar yin noma shekaru 7 da'aban, aika da'abikum, kamar yadda kuka saba. Da haka wannan ba bakon abu ba ne, wataƙila ba wani buƙatar sai an sake sanarwa cewa a yi noma, dama kowa ya saba yi. Kai ka da'abikum. To fa ma hasattum, duk abin da kuka girbe idan lokaci, idan kaka ta yi, to fadharuhu fi sumbulihi, kakku kakkaɗe shi, kakku cire shi daga cikin zangarniyarsa, ku bar shi a haka.
Saboda yana ɗaya daga cikin hanyoyi na preservation, hanyoyi na adana amfani, ya zama bai tasirantu da abubuwan da suke iya cutar da shi ba idan aka bar shi a cikin zangarniyarsa. Illa qalilan, wanda za ku sissike ko kuma ku ɓamɓare in hatsi ne, ko ku cashe, ku yi amfani da shi, ku cire shi daga zangarniyarsa, to ya zama kaɗan ne. Don haka a hankalce da kuma a al'adance a lissafi, ka san idan ka noma buhu 10 na samfarera shinkafa, to nawa ne zai zama kaɗan a ciki? Wataƙila ya zama kamar adadin da za ka fitar na zakka. Idan ya kai buhu 10, kaga za ka fitar da al'ushir fi masaqatis sama. Idan kuma fi wa masu iya bisawani, shi kuma nisful ushir. To kaga wannan za a iya cewa kaɗan ne, sai ya zama ɗan abin da za ka cire bai fi kaso 1 bisa 10 ba, ko kuma kaso 1 bisa 20, shi ma don ku samu ku ci. Illa qalilan mimma ta'kulun. Summa ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun. To bayan waɗannan shekaru bakwan da za ku yi duk shekara kuna adana abinci na baɗi yana na bana yana riskan na baɗi, to za a samu kuma musu shekaru guda bakwai masu tsanani wanda za a rasa ruwa, irin gangar ruwan da take sauka za ta ragu, ita kuma ƙasa za ta rage yawan abin da take fitarwa, za a samu ƙarancin abinci. Da haka rayuwa za ta yi wahala, abinci zai yi tsada. Saba'un shidad. To ya akulna ma qaddamtum lahun, wannan abin da kuka fara adanawa kafin shekaru bakwan nan su zo masu tsanani, su wa'annan shekaru bakwan su za su ƙarar da shi. Al'aklu huna bi ma'ana al'ifna. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ay wala tufnu amwalakum. Akai wannan wala ta'kuluha israfan, ay wala tufnuha israfan, kar ku ƙarar da dukiyar saboda banna. Nan al'aklu bi ma'ana al'ifna, ƙararwa kenan. Ya'kulna, za su ƙarar da ba qaddamtum lahunna, abin da kuka tanada saboda su dama. Illa qalilan mimma tuhsinuna, abin da zai saura shine kaɗan daga cikin abin da kuka kiyaye kuka adana. To a nan mafarki ya ƙare. To kuma sai ya ƙara musu da abin da Allah ya sanar da shi wahayi. Summa ya'ti min ba'di zalika amun. To idan an gama da shekarun mafarkin da shi sarki yayi, to za a samu wata kuma shekara, fihi yughathun nas, za a murmure, za a yi wa mutane ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Da haka ƙasa za ta sha kuma za a samu amfani. Wa fihi, a cikin wannan shekarar da ya asiruna, mutane za su samu kayan marmari masu yawa, wanda daga kayan marmarin ma za su dinga tatsar abin sha, ko kuma wato itatuwa na zaitun za su yi, daga cikin zaitunin ma za a dinga matsar man da za a dinga yin amfani da shi. Don haka a nan Annabi Yusuf alaihi salam ya yi ishara zuwa ga sarkin nan akan maganar ajiya. Saboda duk lokacin da za ka gana da babba, a siyasar ganawa da babba, kakka cika shi da surutu, ka fara ƙaddamar masa da abin da yake da amfani a wajensa tukuna, musamman ganawa ta siyasa. Saboda idan ya cafki wannan amfanin, yakan rufe tunaninsa ne ga biran duk abin da za ka faɗa, duk analysis ɗinsa yana karkata zuwa ga wannan amfanin ne. Idan kuma ka fara cika shi da surutu, to yana tunanin a ƙarshe dai roƙo za ka yi, ko da za ka zo da wani abu mai amfani, ba lallai hankalinsa ya kai zuwa gare shi ba. To sai Annabi Yusuf ya fara ƙaddaman masa da batun abin da ya shafi adana abinci. Fama hasattum fazaru fi sumbulihi, kafin a faɗi magana abin da zai zo ya faru. Wannan ya zama shimfiɗa ce da Annabi Yusuf alaihi salamu ya yi domin ya ja hankalinsa akan cewa lalle wannan mafarki nasa yana da matuƙar amfani. Sannan sai Annabi Yusuf alaihi salam ya yi nuni zuwa ga maganin matsala, abin da batu yake cewa solution. Solution na matsala. Annabi Yusuf ba wai haka yake zaune ba, yana da masaniya da kuma ilimi akan kimiyyar tattalin arziki da kuma abin da ya shafi al'amarin noma da yadda kuma ake kiyaye abinci don kai ya lalace.
Sai ya zama bayan fassara har shawara ya bayar, fazaruhu fi sumbulihi, ku bar shi a cikin zangarniyarsa, domin barinsa a cikin zangarniyarsa yana hana ƙwari su cinye shi, saɓanin in ba a bar shi a cikin zangarniyarsa ba. Illa qalilan mimma ta'kulun summa ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahun. To Annabi Yusuf ya amfani da wayannan rumus din ya gaya musu. To yana faɗa musu, shi kuma wannan bawan Allah sai ya koma ije ya gaya wa sarki. Da ya gaya wa sarki, me ya faru?
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
To da ya zo ya gaya wa wannan sarki cewa to ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, to sarkin sai ya nutsu, sai ya fahimci to wannan fa labarin akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa. Wa qala maliku, sai sarkin ya ce ituni bihi, ku zo min da shi wannan ɗan fursuna. Ya ba da umarni. To ana zuwa ga Annabi Yusuf, aka ce to sarki yana kiranka. To Annabi Yusuf ba wai ƙin fitar yake ba, amma ya yadda ya shiga kurkuku ne don ya tsara mutuncinsa, domin ana ta yada cewa shi ya nemi wannan mata, saboda farfagandar da aka yada kenan. Wasu sun ce ita ta neme shi, wasu sun ce shi ya neme ta. To yanzu idan ya fito, wasu za su iya cewa wannan da ya nemi matar sarkin ƙarshe an fito da shi. To shi kuma Annabi Yusuf sai ga an gudu ba a tsira ba kenan. Abin da yake so duniya ta san cewa abin da aka zarge shi da shi ba shi bane. In ba aka to me amfanin ka fito ka ci gaba da yawo a cikin yanci amma ba mutunci? Ai mutuncinka ya fi komai daraja, mutuncinka ya fi komai daraja. Da haka ana gaya wa Annabi Yusuf, falamma ja'ahu rasulu, lokacin da ɗan saƙo ya je wa Annabi Yusuf, ƙala, sai ya ce irji ila rabbik, ka koma wajen mai gidanka, fas'alhu, ka tambaye shi ka ce ma balun niswa, ina aka kwana a zancen matan nan, allati qatta'na aydiyahunna, wa'anda suka dinga yanke hannayensu saboda sun ganni. Ai duk sun haɗa kan suna ba da shawarar cewa lallai lallai abin da matan nan ta biɗa in bata, in haƙura in yi abin da take so in yi, kuma su ma daga ganin su sun fitinu da ni. To a tambaye su ma balin niswa, ina labarin wa'annan matan, shin har yanzu suna nan akan bakarsu ko kuma dai ya ake ciki? To a nan kun ga Annabi Yusuf ya siya kansa mutunci, kuma bai nuna yana da ɗoki akan lallai sai ya fita ba, sai ya bi abin a hankali. To da aka je aka gaya musu, aka ce to gashi, aka gaya sarki, aka ce to gashi fa shi Yusuf ya ki fitowa, kuma ga sharaɗin da ya ce lallai sai a tambayi matan nan, shin hayan suna nan akan bakarsu ko kuwa yaya abin yake? To a lokacin sai aka tambayi matan, fas'alhu ma balun niswatin lati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da kaidinsu da makircinsu. Kaidinsu da makircinsu ba zai ɓuya ba a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala in ya ɓuya a wajen mutane. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula bistu fi sijni, a laula bistu fi sijni tula libs Yusuf la ajabtu da'idani ne na daɗe a cikin wannan kurkukun irin dadewar da Yusuf yayi, to ana zuwa a ce min fita zan iya fita. Da an maka cewa Annabi Yusuf ya tsallake dukkan wani abu na rukusa, ya yi riko da azima, wanda da ya fitan ma da sauri da bai yi laifi ba. Sai Allah ya ce mi
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش
Zalika.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Na'am. Wa ma ubarri'u.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Na'am.
إن ربي غفور رحيم.
Barakallahu fik. To Allah madaukakin sarki ya ce qala, sai ya ce ma khatbukunna, menene labarinku? Al khatb huna ma'anarsa shine al khabarul muhim, labari wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Aka kirawo matan aka tambaye su, idrawattunna Yusufa an nafsihi, lokacin da kuka nemi Annabi Yusuf akan lalle sai ya biye wa matan nan abin da ta neme shi da shi, an nafsihi, akan kin kansa, alhali baya so kuma bai nema ba. Me za ku ce game da wannan matsala? Ƙulna, a lokacin nan sai suka haɗu suka ce hasha lillahi, wato Allah ya tsare, lalle Annabi Yusuf mun tabbatar da cewa ba mutumin banza ba ne, Allah ya tsare shi da fadawa cikin irin wannan yanayi. Ma alimna alaihi min su'in, mu iya saninmu da shi ba mu taɓa ganin wani sofa ne na aikin banza tare da shi ba. Mu dai in dai mu ne ba mu da wani zargi game da Annabi Yusuf. Suka faɗa, 'yan rahoto suka ɗauka, duniya duk ta ji. To yanzu ya rage sai ita mai gayya mai aikin, ita wannan matar. Wasu sun ce a lokacin ita tunima ta sadu da kuma hatta musulunta. Za mu ji dalilin musuluncinta a yadda wasu malaman suka faɗa. Qalat imra'atul aziz, sai ita wannan matar wannan shugaban 'yan dokar baki ɗaya sai ta ce al'ana hasa hasal haƙu, lallai yanzu gaskiya ta bayyana. Ana rawattuhu an nafsihi, lallai ni ce na neme shi a kankin kansa, wa innahu lamina sadiqina, kuma na tabbatar da cewa yana cikin masu gaskiya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, da ya ce hiya rawadatni an nafsi, wannan gaskiya ne. Al-yawm al'ana hasa hasal haq, lafazin hasa hasal haq haka yake, hasa hasa abin da yake nufi shine abu ya bayyana, ya fito ƙarara, kowa ya gan shi kuma kowa ya san shi. Ai thabata wastaqarra al-haq. Ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Zalika, Allah ya ce abin da isa ita wannan matar wannan shugaban 'yan doka ta ce zalika, na tabbatar da wannan gaskiyan ne, na yi ikirarin nan ne, liya'lama, domin Yusuf ya san cewa anni lam akhunhu bil ghaibi, cewa ban yi masa ƙarya ba a lokacin da baya nan. Sanda yake nan na fito na ce shi ya min, shi ya neme ni, amma yanzu baya nan ba zan ha'ince shi ba, zan faɗi gaskiya. Ai lam akdhib alaihi wa lam armihi bi dhanbi fi hali ghaibatihi anni. Kun ga sabanin yadda yawanci kaskantattun mutane suke yi, in kana nan sai su baka gaskiya, in baka nan kuma sai su jefe ka da wani abu. To wannan ya nuna lalle ta canja hali, ta samu nagarta a wannan lokacin. Da haka ta ce liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi, ya sani cewa ba zan ha'ince shi in masa ƙarya baya nan ba. A Sheikh As-Sa'di, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin At-Taysir yake cewa yahtamilu anna muradaha bidhalika zawjuha. Tace a'a, watakila ba wai Annabi Yusuf take nufi ba, tana nufin mijinta. Liyalama anni hina aqarartu anni rawattu Yusufa anni lam akhunhu bil ghaib, ay lam yajri minni illa mujarrad al murawada. Tace kar mijina ma ya ɗarsa a zuciyarsa cewa na ha'ince shi, na yi zina, na dai nema ne kawai. Wa yahtamilu anna al murada bidhalik, watakila kuma abin da ake nufi liya'lama Yusufu Hina aqarartu anni ana alladhi rawattuhu, shi ne fassarar da muka yi, an wa annahu sadiqun wa anni lam akhunhu hala ghaibatihi anni. To al-Imam Ibn Kathir ya fi karkata zuwa ga maganar farko cewa zalika, saboda haka, liya'lama, mijina ya kwana da sanin cewa anni lam akhunhu, ban taɓa yin zina ba, bil ghaibi, lokacin da baya nan. Amma wasu daga cikin malaman kuma sun tafi akan cewa liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib, wato da Annabi Yusuf take cewa dan ya san cewa yanzu da baya wajen ba zan yi masa ƙarya in laƙa masa laifi ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai duk ba ma haka ba ne, Annabi Yusuf ɗin ne yake wannan magana, domin sarkin nan kowannan shugaban 'yan doka ya amincewa Annabi Yusuf, kuma yanzu an zo an sa masa shakka, a sanadiyar shakkar har ya shiga kurkuku. Har yanzu sai Annabi Yusuf yake cewa abin da isa na ce a tambayi matan nan ba wai son fita ne ba na yi ba, a'a, liya alama sayyidi, domin shi wannan mutumin ya san cewa da ya banna a gida tare da matar salam akhunhu bil ghaibi, ban taɓa cin amanarsa ba lokacin da baya. Ma'anar ta fito ko bata fito ba? Wannan shine ɗaya daga cikin fassarorin da wasu daga cikin malamai suka yi, kamar Zamakhshari da Alusi nan a cikin Ar-Ruhul Ma'ani, da kuma Jalaluddin As-Suyuti, Allah ya ji kansa da rama, a cikin tafsirin Jalalain in kuka duba. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inina, kuma lalle Ubangiji subhanahu wata'ala baya shiryar da dabara ta maciya amana. Allah yana ɓata makircinsu, kuma Allah ya haramta musu shiriya yadda suke buƙata. Wa ma ubarri'u nafsi, kuma ni ba zan fito in wanke kaina gaburan faɗawa kuskure ba, domin ni ɗan adam ce. Innan nafsa, wato ita kuma zuciyar ɗan adam, la'ammaratun bisu'i, wato halitta ce mai yawan umarnin mutum akan ya aikata aikin da ba shi kenan ba. Innan nafsa, lalle zuciyar ɗan adam, la'ammaratun bisu'i, tana yawan sanya mutum ya aikata aikin saɓo. Illa ma rahima rabbi, sai dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tausayawa ya ba shi kariya. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin ƙai ne. Wannan kun ga a nan abin da ya faru, wannan mata ta fito ta wanke Annabi Yusuf, su ma kuma wa'annan mata gaba ɗaya sun wanke Annabi Yusuf. To ita wannan mata kuma sai ta zo take ƙoƙarin bawa kanta kariya akan kada a zarge ta. Wannan kuskure ne ta faɗa, kuma duka ɗan adam zai iya faɗa kuskure. Annafsu a nan bi ma'ana alqalb, ita kuma alqalbu ita ce wannan halitta da Allah ya maka wacce take tsakankanin kirjinka, wadda duka duka girmanta bai fi in ka dunkule ɗan yatsanka ba, wacce ita ce kai gaba ɗaya. Mutuwa tana tabbata lokacin da ita zuciyar ta tsaya ta daina motsi, sannan kuma duk lokacin da ta lalace to mutum ya mutu mutuwa ta ɗabi'a, domin duk sanda zuciya ta lalace to shi kenan kuma ɗan adam ma ya lalace, domin nan Ubangiji yake kallo a cikin ɗan adam. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum. Ga kuma hadisin An-Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad al-Ansari radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim ya rawaito, cewa ala inna fil jasadi mudgha idza saluhat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. To wannan annafsu kenan, kamar raga muku annafsu tana zuwa da ma'anar zuciya. Innan nafsa, lalle zuciyar dan adam wacce Allah ya rantse da ita cewa nafsin, ina rantsuwa da zuciyar dan adam, wa ma sawaha, da ginin da aka yi wa zuciyar, fa alhamaha fujuraha, Allah ya kimsa mata wata ta zama fajira, wata qawaha, wata kuma ta zama mai taqawa. Da haka zukata kala kala ne, akwai kalbun salimun, akwai kalbun maridun. Allah madaukakin sarki cewa ma arsalna qablaka min rasulin wala nabiyyin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytan.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض
Fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum.
والقاسية قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Muna son shiga cikin recording.
Hasbuk. Allah madaukakin sarki ya ce ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna. Bamu taba aika wani manzo ko annabi kafin ka ba sai yayi ƙoƙari ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Ai tamanna iblaghar risala, ko illa idza tamanna, sai ya karanta wa mutane saƙon. At-tamanni a nan bi ma'ana al-qira'a, kamar da Allah yake cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya, ai illa mujarrad al-qira'a. Kamar yadda Hassan ibn Sabit yana yaban Sayyidina Usman yake cewa tamanna kitaballahi awwala lailatin wa akhirahu laqa himam al-maqadiri. Tamanna kitaballahi, ya karanta littafin Allah a farkon daren juma'ar da aka kashe shi, wa akhirahu, ƙarshen daren kuma laqa himam al-maqadiri, sai zo ya haɗu da mutuwa wacce Allah ya kaddara masa. Kaga illa idza tamanna, sai ya karanta wa mutane saƙon. In ya karanta fa alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan ya je ya zo da wani abu daban. In mutane suka ji karatun, sai kuma shaydan ya jefa musu wani abu a cikin karatun. Alqa shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, amma Allah sai ya shafe abin da shaydan din ya jefa mutane, kama tansakhu ash-shamsu adh-dhilla, kamar yadda ƙasar rana tana shafe inuwa, haka Allah yake shafe abin. Summa yuhkimu Allahu ayatihi, sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa. Kaga al-muhkam wal mansukh kenan, sai zama na shaydan din ya tafi. Wallahu alimun Hakim. Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladhina fi qulubihim marad. Ƙarshe sai Allah ya sanya abin da shaydan ɗin nan ya zo ijefa, sai ya zama ya shiga zukatan waɗanda dama akwai rashin lafiya a zuciyarsu. Lillazina fi qulubihim marad, ashe akwai waɗanda zuciyarsu akwai rashin lafiya kenan. Wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zuciyarsu take a ƙeƙashe. Bayan Allah ya ambaci zukata marasa lafiya a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, a cikin suratul Baqara fi qulubihim maradun, a cikin suratul Tauba wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim, da wasu wurare daban-daban. Akwai kuma zuciya wacce take mai lafiya, ita ce wacce Allah ya ambata a cikin suratul Shu'ara, illa man atallaha biqalbin salim. To a nan malamai sun kalli zukata, suka kuma kalli nassoshi na Alƙur'ani, sai suka ga zukatan nan alaƙarsu da Iblis da kuma alaƙarsu da Ubangiji ya sa zukatan suna da matakai matakai matakai. Akwai zuciyar da take duk abin da Allah ya saukar ta karɓe shi, kuma ta yadda da shi, kuma ta ƙudiri niyyar aikata aikin abin da Allah ya saukar ɗin, wanda ba zai yi wuta yi kuskure ba. Wannan ita ce zuciyar annabawa. To kuma a duk abin da Allah maɗaukacin sarki ya hukunta musu na umarni ko na ƙaddara, sun karɓe shi da jin daɗi da farin ciki. Kamar yanzu Annabi Yunus, shekararsa nawa yana rashin lafiya, amma kunyar Ubangiji ma yake ji ma ya yi roƙi ma a yaye masa rashin lafiya, kuma ya gamsu ya yadda. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan Annabi Ayyub nake so in ce. Ku duba Annabi Yunus da ya shiga cikin cikin kifi, amma farin ciki yake yana tasbihi ga Ubangiji. Haka manzo Allah sama da ya shiga cikin tsanani ta yake in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. To sai siddiƙai da shahidai. Shahidi ya je ya kaddamar da rayuwarsa da tafi komai tsada akan saboda Allah, ya kuma yadda cewa ya tafi aljanna. Ku duba Abdullahi bin Rawaha, lokacin da za a tafi yaƙin Mu'uta, Da manzo Allah sallama ya ce to na naɗa muku Zaid ibn Harisata, in usiba fa Ja'far, idan aka kashe Zaidu to Ja'far ya karɓi tuta, wa in usiba fa ibn Rawaha, in an kashe Ja'far ibn Rawaha ya karɓa. Saboda yadda da suka yi da Allah, zuciyar ta riga ta jike ta narke a can Allah. Suka tafi suna farin ciki suna munna. Ja'far ya sallama da iyalansa, ya san kashe shi za a yi, amma ko ɗarbe ji a zuciyarsa wani abu ba. Abdullahi bin Rawaha ta yake aqsamtu ya nafsi la tanzilinna la tanzilinna aw la tukrahinna mali araki takrahina aljanna. Wannan ita ce alqalbul mutma'inna, zuciyar da take kwata-kwata a natsa take da dukkan abin da Allah ya hukunta mata. Zukatan annabawa, zukatan siddiƙai, zukatan shahidai. To wannan alƙalbul mutma'inna din, wasu sun ce ita ce alƙalbu ar-radiya al-mardiyya, wasu kuma sun ce a alƙalbur radiyatul mardiyatu gaba take da alƙalbul mutma'inna. To sai kuma zuciyar da take biye da ita, ita ce zuciyar gama garin mutane na gari, ita ce annafsul ammaratu bisu, zuciyar da take yawan umartar mutum akan yayi sabo. To wanda yake makusancin Ubangiji sai ya saba wa zuciyar, sai ya ƙi yadda. Amma akwai mutanen da kai shedan ma ba shi da ƙarfin gwiwar da zai kusance su ya ce musu su yi laifi. Kamar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, maza Allah sun yake cewa bai taɓa bin hanya shedan ya bi wannan hanya ba. Kuma Sayyidina Umar kaɗai ba, wannan an sifanta Sayyidina Umar ne domin ƙarfafa magana a kansa. Amma bayan Sayyidina Umar, duk daga cikin sahabbai su ma za su iya zama haka. Zikirul fard min afradil am yu'akkid wa la yukhassis. To saboda su sun yi nisa da shedan din, shi kuma shedan kamar barawo yake. Barawo yana son ya ebi abubuwa masu daraja da amfani, kuma wannan abubuwa masu daraja suna nan a gidajen masu sarauta da masu mulki da hamshakan masu kuɗi. Amma masu sarauta da masu mulki da hamshakan masu kuɗi sun fi ƙarfin ɓarawo. Ko ya sha giyar wake ba zai tafi gidansu ba, kuma ya san a gidansu ne ake samun komai da komai ɗin, amma ba zai iya zuwa ba saboda tsaro da kuma haiba da irin waɗannan gidajen suke shi. Ya ka taɓa jin wani barawo ya je gidan shugaban ƙasa ya yi sata? Ai wurin wargi aka wargi, ko kura ta ji kare ya ji kiɗan kura, ba zai yiwu ba. To haka zukatan annabawa suke, tsaron da Allah ya ba su ya sa shaidan ma ba ma yayin hanyar, saboda ya san ba ma zai iya tsallakawa ba. To a biye da su sai gidajen masu hali da kuɗin da ba su da iko irin wa'yancan. To irin wa'yannan zaka ga su kan ɗan ɗauki matakai na kariya, amma duk da haka ɓarawo yakan iya yin lamƙo da kwantan ɓauna in bai same su a gida ba ya riske su a hanya. Amma ɓarayi duk ran da, man da ɓarayi na yanzu, duk ran da aka ce convoy na shugabanni za su wuce, ai ɓacewa suke, ba sa operation a lokacin, sai an wuce a basu dai da ragowar mutane. To irin wannan su kuma shaidanu sukan takura wa masu irin wannan arziki, su barayi sukan takura wa masu irin wannan arzikin. To su ma shaidanu sukan nufi masu alƙalbul ammara, yau su kawo farmaki, ka nemi magani da rigakafi, ka yi azkar, ka manta ba kai kaza ba, ka yi kaza, ka manta ba kai kaza ba. To wannan ne za ku yi tab rikici da shaidanu, ka fi ƙarfinsu, wata ran su fi ƙarfinka. To akwai kuma gidajen da gidajen talakawa ne, in ban da tsiya babu komai a ciki. To wannan insha Allah su ma bar gidan a buɗe ya kwana, ɓarawo ba ruwansa da ina ruwan ɓarawo da gidan da ba kowa, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, kaga ba zai kwata-kwata ɓarawo ba ruwansa da irin wannan. To in aka samu manya-manyan shaiɗanun mutane, akwai wanda su kansu shaiɗanun ma suna buƙatar su zo su yi kwas ne a wajen waɗannan mutane. Akwai wanda yake cewa kuntum ra'an min jundi iblisa fartaqa bi alhalu hatta sara iblisu min jundi, walau mata qabli kuntu uhsinu ba'dahu tara'ika fisqin laysa yuhsinuha ba'di. Yace da ni mutum ne, soja ne ni a cikin bataliyar iblis, na dinga samun ƙarin girma har sai da ma iblis ɗin daga baya zama shi ma a ƙarƙashi na yake, na zama ni ne hafsan hafsoshi Na iblisanci. Yace da Iblis ya yi ganganci ya mutu kafina, to da bayan mutuwarsa sai na fito da sababbin hanyoyi na fasikanci wanda ni na san in na mutu ba shi da kwakwalwar da zai fito da su. Kuma akwai su a cikin mutane. Wallahi akwai mutanen da akwai abin da in wani ɗan adam ɗin ya maka, shaidan ma aka ce masa zo kai, zai ce ina tsoron Allah, ba zan iya ba. Kai dai ka ga mutum. To duka zuciya ce, shi ita ce mahallin komai. Annafsul ammara, innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, wanda Allah kaɗai ya tausayawa shine yake tsira daga wannan umarnin na zuciya. Kullum za ta zo ta raya maka. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ghafurur rahim, mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. Za mu dakata anan saboda lokaci. In Allah ya kai mu gobe za mu ji me ya faru kuma daga baya. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Akwai sanarwa da aka ce a yi a yau 8 ga watan Ramadan, taimakon da ya zo hannu na marayu har yanzu. Akwai Honorable Alhaji Muhammad Jabi Shagari, uban Jabbi Jabbi Jabbi. To wannan mutanenmu ne kenan ko? A to mi hafti Jabbi Shagari, uban doman Shagari, ya ba da taimakon marayu na naira 100,000. Allah ya saka mar da alkhairi, Allah ya ninninka masa. Sannan akwai Alhaji Aliyu Yar Abba Beru de Change, Yar Abba Beru de Change, shi kuma ya ba da taimako na naira 50,000 ga marayu shi ma. Wayannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah kuma ya rubanya musu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.